Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan koyar da kai yadda za ka yi amfani da Android ɗinka ta koma kamar iPhone 11. Ku biyo mu ku sha kallo. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ku dawo da wayar ku ta koma kamar iPhone, Android ɗinku sai ta koma kamar iPhone. To abu na farko da za ka fara yi shi ne sai ka je Play Store. Idan ka je Play Store kawai sai ka yi searching a gurin search bar ɗin nan, sai ka zo ka rubuta iPhone X Launcher. Sai ka zo sai ka danna search. Kun ga idan kuka danna search, kun ga na farkon nan mai 13 MB ɗin nan, sai mu ce za mu ɗauko shi. iOS 13 ne. Gani, sai ka zo install. Sai mu jira mu gani yadda zai ƙare. Network ɗin yana ɗan yin slow kaɗan, amma yanzu zai gama. Ga wannan review ɗin application ɗin ne. Gani. Yanzu idan kuka duba ai za ku ga yanayin yanda yake, kun ga kowa ya san wannan Android ne. To amma bari mu ƙarasa download ɗin, za ku ga canjin. Ku kula da yanda screen ɗina yake haka. To yanzu bari in ɗauko, bari in koma gurin downloading ɗina in ga yana yi. Sorry, network ɗin ne yake ɗan yin slow, so amma yanzu zai gama. Kun ga downloading ɗina yana 51%. So yanzu mu ɗan jira, sorry, ɗan mintuna kaɗan, yanzu zai ƙarasa nan da kamar minti 1 haka, insha Allah. Yana ɗan yin slow ne. Afwan. Yawwa, ya kusan gamawa. Network ɗin ne slow yake yi. Yawwa, yanzu zai gama. Yawwa. To kun ga yanzu ya gama downloading. To yanzu kun ga install, ya gama installing. To we can just click on open. Za mu iya danna, sorry, ina sa turanci. Za mu danna a nan buɗewa kenan, ma'ana open kenan inda suka rubuta, sai mu danna sai mu buɗe. Kun gani? iPhone 11 launcher style. Sai mu jira ya gama. Kun ga ya nuno mana talla, sai mu ce close. Sai mu ce allow, allow. Kuna gani? Kun ga wannan right system setting, sai mu je yana yes. Kun gani? Sai ka zo sai ka danna arrow nan baya, sai ka ce start launcher. Kun ga me ya ƙara ce mana? For use this app you have to allow this permit drawing over other apps permission. Sai mu ce allow. Kun gani? Sai mu zo draw over other apps. Kun gani? Sai mu ce haka, sai mu do back, sai mu ce start launcher. Kun gani? Sai mu jira. Kun ga tallan nan ya kawo mana. To shi ma wannan tallan wata hanya ce ta samun kuɗi na mutumin da ya haɗa application ɗin. Shi ma muna nan tafe, za mu zo za mu gaya muku duk ya ake yin waɗannan abubuwan. Kun ga sai ka zo sai ka kulle. Kun ga yana loading me? Loading launcher. Set as default. Okay. Kun ga haka? Kun Enter, sai ka zo nan haka. Close. Start launcher. Sai mu jira. Mu kulle wannan tallan nan da suke zuwa. Yawwa. Ga me aka ce? Set iPhone launcher as default home. Set. Ah, sorry. Mistake na yi. Close. Start launcher. Close. Sai kuma mu danna nan. Kun ga haka? Kun ga yanzu a haka ya dawo kamar iPhone 11 iOS 13, kun gani? Idan kuka kula, duk wanda ya san, bari nuna muku ku gani, za ku ga yanayin. Kun ga kamar haka? Duk wannan ba iOS 13 ba ne a kanta, amma za ku ga yanayin duk kusan iri ɗaya. Wannan ba iOS 13 ba ne a kanta, amma dai za ku ga yanayin duk kusan iri ɗaya ne. So da fatan kun fahimci abin da muka koyar da ku. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar da ku. Sannan kuma muna fatan ku subscribe channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yana daga mun saki sababbin shirye-shirye za ku dinga samun su kai tsaye a cikin wayarku. Mun gode.